Bincike ya nuna cewa 'yan matan da ke amfani da manhajar TikTok a arewacin Najeriya sun linka 'yan matan da ke sana'ar fim a cikin masana'antar Kannywood a arewacin Najeriya. Wannan binciken ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen iyayen 'ya'ya mata da suka yi yawa kan cewa manhajar TikTok tana ɓata musu tarbiyyar 'ya'yansu mata, inda ake ganin su a kowane lokaci suna shiga wadda bata kamata ba ko kuma shiga banza a cikin manhajar ta TikTok tare da hawan wasu waƙoƙi, suna amfani da manhajar ta TikTok suna yaɗa hotunan su. Duk a cikin wannan labarin za ku yi cewa Dauda Kahutu Rarara ya samu nasarar yabawa ta ɓangaren Bola Ahmed Tinubu, domin kuwa Bola Ahmed Tinubu ne ya yabo da jinjina a wurin Dauda Kahutu Rarara sakamakon gudunmawar da yake basuwa a cikin tafiyarsa. To jama'a, barkanku da yau, ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Wata ƙungiya mai zaman kanta ce ta gudanar da bincike kan 'yan matan da ke amfani da manhajar TikTok. Wannan binciken ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen iyayen 'ya'ya mata da ke cewa yanzu haka tarbiyyar 'ya'yansu tana fuskantar barazanar taɓarɓarewa sakamakon manhajar ta TikTok. Wasu da suka yi magana da a madadin sauran iyayen mata ko a madadin sauran iyayen 'ya'ya mata sun ce manhajar ta TikTok zuwan ta a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ya gurɓata tarbiyyar 'ya'yansu, inda wasu suka ce suna yi ma 'ya'yansu kulle, ma'ana suna barin su a cikin gida, ba sa barin su suna fita wurare daban-daban, amma fa duk bai hana su su kalli wato wasu bidiyo ka cikin manhajar TikTok ba, ko kuma wasu waƙoƙi su rinka hawan su ba hijabi ba kuma wani ko gyale wanda zai rufe jikinsu, suna hawan su suna amfani da su, wanda kowane Tom and Jerry a faɗa wakilin iyayen yaran ya ce wanda kowane Tom and Jerry zai iya kallon jikin 'ya'yansu. Wannan barazanar dai ya bayyana cewa ta zama musu ƙalubale a rayuwa, inda har suka ce za su nemi 'yan matan fim da su gafarta musu irin zargin da suke musu na cewa suke bata tarbiyya. Sun gano cewa ba su ba ne, yanzu 'yan matan TikTok ne. Duk da yake mutane da dama na zargin masana'antar fim da cewa tana bata tarbiyyar 'ya'ya mata, amma fa yanzu ta ɓangaren iyayen yara sun gano cewa manhajar TikTok ta fi ƙaurin suna da sauran bata tarbiyyar 'ya'ya mata sabanin masana'antar fim, inda ma har suka yaba kana suka nemi tuba da afuwa ga wurin 'yan masana'antar ta fim waɗanda suka zargi a baya kafin yanzu manhajar TikTok ta bayyana. Duk a cikin wani labarin za ku yi cewa Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, ya fa yaba ya ji daɗi da irin taimako ko kuma gudunmawa da Dauda Kahutu Rarara ke bayarwa a jam'iyyar APC, inda Bola Ahmed Tinubu ya ce ya tabbatar da nasarar da ya samu akwai sa hannu na Dauda Kahutu Rarara a ciki, wanda ya ce da yadda Allah zai mayar mai da abubuwan da ya asara a baya. Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da yabon Dauda Kahutu Rarara. Wannan yabon nashi ya biyo bayan dawowarsa da ya yi daga ƙasar Faransa, wanda ya shafe makonni 5 a can yana hutawa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.